Kuskure ne ƙwarai ka ci da 'yarka da haram. Kuskure ne ƙwarai ki saba 'yarki wai da wai maza su fita da ita. Duniya ta wuce yadda kike zato. Yauwa, wai maza wai tana son a fita da ita waje. A'a, wane yana son yarinyar nan wallahi. Haba Hajiya, yaushe kika zama galahangar da ba za ba kya fahimta? Mali hazal qaum. Dan menene za ki ce wani ya saba da 'yarki haka kawai? To wa ya ce ki saban masa da ita?
To.
Kai ki saba mata da fita da yara da maza da waye, sannan ki saban mata da abin da shine wajibin rayuwarta, shine zama da a gida da kuma shiga hidimomin gida. To sai muka ce ta fara zama 'yan mata, ta fara ganin alamun puberty, alamun balaga sun fara bayyana, to ɗabi'unta suna canjawa. Kina kallon wanda duk za ki ga tana marhaba da shi, shine wanda ya yarda zai mutum da ita. Mun faɗa satin da ya gabata, da yawan iyaye suna samun gab da 'ya'yansu, kuma iyaye mata ne suka fi shiga wannan matsalar sakamakon iyaye maza. Me yasa na ce sakamakon iyaye maza? Iyaye maza sun bar uwar a rikice. Ita kanta ba su saita tan da za ta fahimci gabas da yamma ba. A'a, sun bar ta a rikice. To kuma in sun bar ta a rikice kuma, da yaushe ne ita za ta iya saita musu nata 'ya'yan?
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.